Sallanka bata inganta ba matuƙar baka karanta salatu Ibrahimiyya ba. Don haka in kai kabbara takbiratul ihram kace Allahu akbar, kabbara farko kenan, sai ka karanta Fatiha. Bayan ka kai wala dallin, sai ka jira liman in ya sake cewa Allahu akbar, to daga nan sai da kai da liman sai kowanku ya karanta asirce salatu Ibrahimiyya. In baka karanta salatu Ibrahimiyya ba akan gawa, akan janaza, sallan ka bata inganta ba. Daga nan ka gama sai ka jira liman, in ka ji ya ce Allahu akbar, to daga nan sai ka biyo da neman mamaci gafara. Misali, Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa dhakarina wa unsana wa kabiruna wa sagiruna wa shahidina wa ga'ibina min almuslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Sai ka tsunduma wurin Allahumma ghfir lahu, ko kuma mace ce Allahumma ghfir laha warhamha. Ka ci gaba da haka, wa akrim nuzulaha, har dai zuwa inda ya sawaka. Karanci dai in gawa ce ka ce Allahumma ghfir lahu warhamhu a wannan bagire. Daga nan sai ka jira liman har ya kai ka ji liman ya ce Allahu akbar, kabbara huɗu sun kammala, kai ma ka ce Allahu akbar. A ruwayoyin Bin Baz rahimahullah a littattafan shi na Ahkamul Jana'iz, babu wata addu'a bayan kabbara ta huɗu, sai dai sallame sallah. Sallame sallan gawa sallama ɗaya ce, amma idan mutum ya sallama biyu la ba su an dalik. Idan kuma mutum ya bi ruwayan Malikiya ya yi kabbara huɗu amma bai sallame ba, sai ya biyo baya da wasu ƙarin addu'a kafin ya sallame, shi ma la ba su an dalik. Masalan, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu kaza wa kaza, Allahumma man ahayaytahu minna fa ahyahu ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman aw al-islam. Hada la ba'sa an dalik. Ala halin, abin da ya kawo mu ga wannan shine subhanahu wa ta'ala yana magana akan cewa inna Ibrahima kana ummatan, lalle Annabi Ibrahim ya zama limami, shugaba wanda ake koyi da shi. Na biyu, inna Ibrahima kana ummatan tana nan akan kalmar larabcinta ummatan. Ma'ana ummatan shine jama'a, kamar yadda ya ce waltakun minkum madha.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Wa tu'minuna Saboda haka ana iya akwai fassara, wannan fassaran ba ta da ƙarfi gaskiya kamar wancan na farko, amma dai ya halatta mai da'awa ya fassara inna Ibrahim kana ummatan, hakika Annabi Ibrahim shi kaɗai a zamanin shi matsayar gayya yake, abin da ake ce makai kaɗai gayya, marigayi Allah ya ji kanshi. Saboda haka kana ummatan shi kaɗai, domin lokacin da ya tayi tsaye yana kira akan tauhid ba wanda ya imani da shi, shi kaɗai ne. Daga baya ne fa amana da Lut, kamar da suratul Ankabut ta ba da shaida. Akwai sharhi ina zato a cikin Tanwirul Miqbas min tafsir Ibn Abbas, mahaifiyar Annabi Ibrahim ta musulunta. Hada wallahu alam, ban mu tabbatar da ingancin magana ba, amma dai an zo da wannan ruwaya cewa ita ta musulunta amma ɓoye, musulunta irin na Hizqil mu'min min ali fir'aun yaktumu imana, wallahu a'lam. Ala ita halin dai wasu na fassara da cewa shi kadai al'umma ce guda, saboda ya waye gari shi kadai haka yayi ta jaruntaka ayyuka irin masu yawa, banda tauhidi da ya kira Iraki, ya dawo Siriya, kuma ya zo ya ci gaba da gugurmaya, da haka har ya samu ya kai Makka, ya yi sanadin ta da tubalin Kaba. In an dibi dai tarihin shi da ayyukan shi. A tafsiri na uku aka ce ma'anan kana ummatan shine saboda zuri'a ta yi, ƙarƙashin zuri'an shine aka samar da mafi yawan kashi 95 cikin manzannin Allah.
Ɓangaren zuriya Ismail, hamma shugaban musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan zuriya ya fito, an nemi tarihi mai zurfi. Saboda haka ala ayati halin dai fassarori ne ga sunan Alqur'ani. La shakka fassara na farko ummatan bi ma'ana imaman yuqtada bihi, shugaba ne wanda ake koyi da shi. La shakka wannan fassara ta hi ma'ana, domin Allah ya ce suma auhayna ilayka an tabi ma'ada.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Sannan muka yi maka wahayi cewa ka bi hanyar Annabi Ibrahim hanifan, mai karkata daga mummunan abu zuwa gyara, duk da ya gadi shirka ga iyaye ne, amma shi ba mushriki ba ne, kamar yadda wannan aya ta faɗi za ta faɗa. Sannan kuma suratul Mumtahina yana cewa subhanahu wa ta'ala laqad qad kanat lakum.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده.
Idh qalu wa ba da bainana To ya yi sanan subhanahu wa ta'ala ya ce qad kanat lakum. In kun diba na Annabi sallallahu alaihi wasallam laqad kana lakum, amma nan kuma sai ya ce laqad, sai ce qad kanat lakum. Haƙiƙa musulmi an wajabta muku koyi a uswatun hasanatun, koyi kyakkyawan koyi ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam walladina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi. Amma an yi taksisin koyi, koyi ne na aƙida, koyi ne na tauhidi. Ana iya koyi da abin da a tauhidi har da wanda ba musulmi ba. Kamar yanzu Kirista ya gaya maka Allah ɗaya ne, kaga magana ce mai kyau, dole ka yarda da magana ce Allah ɗaya ne, amma shi ka bar mai kayarci ne ya ta tahiya. Haka nan to ko ina dai. Don haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shari'a da ya zo da ita ta tsarin sallah, tsarin zakka, tsarin azumi wa haka da su ne ake iya samun bambanci da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya shafi aqida, Allah ya wajabta mana koyi da shi da jama'a ta shi. Yasa Allah ya ce idh qalu liqaumihim, lokacin suka ce ma jama'an su kahirai, inna bura'a'u minkum, mu barranta gare ku, don haka ba mu mun yi muku bara'a, ba mu amince da kahirci ba. Wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal bagada, ba abin da zai ci gaba. Eh, shi na nace akan aqida, akan duk bauta da ba ta Allah ba. Tafsirin shi shine wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum, mun kafirci, wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu, daga yau ba abin da zai bayyana tsakaninmu da ku sai kiyayya da gaba saboda shirka, ba za mu taɓa yadda mu bi kahiri ba. Saboda ka za mu wannan za a yi koyi da shi a nan babin aƙida. Mu koma suran, sai ce ƙanitan, sai siffanta Annabi Ibrahim cewa shi mutum ne mai tsananin ƙana'a, mai kamun kai, mai zuhudu, mutum ne wanda yake duniya ba ta dame shi ba. Ya ishe ka shaida irin rayuwar da ya da gwagwarmaya da ya yi da zaɓi da mala'ika Jibrilu Allah ya turo shi ya bashi, an hasa gumaguman wuta masu girma, an ɗaɗɗaure shi ko ina za a tallaba shi a jefa cikin wuta, saboda tsananin ƙana'a, saboda tsananin tauhidi da girman aƙida. Mala'ika Jibrilu ya zo a sauri ya tambaye shi, bayan ya tambayi Allah ce ya Ubangiji, duniya baka da masoyi kamar Annabi Ibrahim, ga ya can mushrikai za su kona shi, ya Allah ka dibi rayuwar shi, in ya mutu ba wanda zai karantar da su addini. Sai Allah ya ce da shi to ka je ka tambaye shi, in yana son taimakon ka ka taimaka mishi. An haka mala'ika Jibril da suke fika-fikan shi da sauri, an sa shi cikin majaujawa za a jefa shi a wuta. Kaga mutum na abin nan, Bahaushe shi a Hausa shi yana cewa ko a rijiya aka ba ka takobi dole ka kama ko da zai yanke ka. Allah ya ta halin, amma shi Annabi Ibrahim ba haka yake ba. Lokacin da mala'ika ya zo za a yi ɗaya, biyu, ga na uku a jefa shi a wuta.
Cikin haka mala'ika ya zo ya same shi ya ce, ko kana son taimako na in taimake ka? Sai ya ce, kai waye? Sai ya ce, ni ne mala'ika Jibrilu. Allah ya ce in zo in tambaye ka in kana so in taimaka ma. Sai ya ce, amma min ka fala, taimako dai in kai na za ka yi min shi ba Allah ba. To Allah ta hiyar ka wallahi ban su. Annabi Ibrahim ya juya, a mala'ika Jibrilu alayhi salatu wassalam ya juya cikin sanyin jiki, amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi Ibrahim ya dogara gare shi kafin na uku a jefa shi, kunna ya naru.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Kunna muka ce ya naru, ya ke wuta, ko ni bardan, ke boya ce ta Allah, ai ba yanzu ba zahin ki muke so ba, ki zama sanyi wa salaman da aminci, ba sanyi irin na kankara da zai cutar da babu ba, sanyi irin na aminci ala Ibrahim. Kwanan shi 40 ana gewaye da shi ana zuba itace, sai da wuta ta kare kuma ya hito lahiya lau. An taɓa tambaye shi a duniya ina ka fi jin daɗi? Ya ce ban taɓa jin daɗi duniya sama da zaman da ne kwanuka nan a cikin wuta. Ina kake cin abinci? Ya ce ya tsana Allah ya min ilhami in sa ta ga baki ina tsutsan madara, nan nake rayuwa. Kamar yadda Musa alaihi salatu wassalam da aka jefa shi a cikin akwati, kwanukan nan da ya cikin ruwa, da aka zo akwati ta zo bakin gidan Fir'aun, ko da aka buɗe shi yatsansa yake tsutsa yana shan madara matsayin nonon mahaifiyarsa. Wannan ya nuna Ubangiji subhanahu wata'ala bai kunyata mutumin da ya dogara gare shi, Allah ba zai kunyata shi ba. Don haka shi yasa ake ce mishi qanitan, mutum ne mai tsananin takawa, hanifan, mai karkata. Domin kalmar hanifa tana nufin mutumin da gari sun saba da al'ada, sun saba da bid'a, sun saba gidan kuma ba ku da wani aiki sai bid'a, sai shirka, sai abubuwan al'ada, gargajiya ita kuka gada, gidan kuma ake hedikwatarta. Amma duk da haka sai ka bari ka koma ma abin da manzo ya taho da shi, shine shari'a. To shi yasa ake kiran ka hanifan, wato ka karkata ga abin da ka gada amma ka bashi. Annabi Ibrahim ya gadi bautan gumaka da sai da gumaka da sassaka gumaka da sama gumaka albarka. Don haka gidansu ne ya fi shahara, amma ya bar gadon gidansu ya bi shari'a. Wannan shine hanifa. Walam yakun minal mushrikin. Na huɗu, Annabi Ibrahim baya cikin mushrikai, ko da yake baban shi yana shirka, amma shi dai ba mushriki ba ne. Saboda ka jaruntaka ne, godiya ne da Allah yake yi maka, ka gadi al'ada amma sunna ya zama ita za ka yi, ka gadi bid'a amma kai zama dan sunna. Matuƙar dai Allah bai yarda da abu ba, ba laluran ka ba ne. Akwai ire-iren ku da yawa, kun fito gidan al'ada, kun fito gidan bid'a, amma da yawan ku yanzu ne yan gaba-gaba game da aqidan ahli sunna wal jama'a. Allah ya tsare kara mana ƙarfin imani akan sunna.
شاكرا لأنعمه.
Kuma gashi da wannan ɗabi'a, shakiran li an'umi, mai yawan godiya ne ga ni'ima da Allah ya mai. Mutumin da aka umarce shi da ya yanka ɗanai, ya yi layya da shi, kuma ya amince, ya gode ma Allah bisa umarnin da aka bashi. Aka bashi umarni ya yi ma kanshi kaciya shekara 33 ko 17 ko 13, ya amince, babu likita, babu allurar zalakin, babu wanzami mai yi da hikima, ba a taushe shi, shi da kanshi ya jawo al'auran shi, ya je tsakanin duci da duci, ya aza al'auran shi akan duci mai zafi, ya sa gatari ya datsa, jini ya yi balci, maimakon ya koma ma ciwo, amma sai ya ce Allah na yi aikin da aka sani, gwada mini wani kuma in yi. Shakiran li an'umi, mutum ne mai yawan godiya ga ni'ima da Allah ya mishi. Da shi da Nuhu alaihi salatu wassalam suna da irin waɗannan halayya. Saboda ka mutum ya yi ƙoƙari, in ka samu ka gode ma Allah, in ma wani dalili ya sa wata rana baka samu ba, kai bawa ne na Allah, ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ai shai kamar yadda na tambayi wani shekaran jiya da aka yi ruwan sama ya kai min ziyara, Na ce mishi an yi ruwa jiya ko ba a yi ba? Ya ce an yi. Wannan mutum na yarda da musulmi ne. Na ce mishi to tsakaninka da Allah, ruwan ga da aka yi nan Kwantagora jiya jiya, muna cikin tsananin bazara da zafi, sai gashi an yi mana ruwa. Kashe gari ba a yi mana ruwa ba, amma an yi ruwa Kebbi State. Nan garin ya ɗibi sanyi, mun yi liɓiɓi, mun yi da azumi ba ma jin kishirwa bayan zafi ya da ke mu. To da Allah ina tambaye ka, ka gode ma Allah da wannan ruwa da aka yi? Ya yi shu, wallahi ban ce na gode ba. To ni ce to kaga kuskuren mu kenan. Zahi Kwantagora bana kaman bala'i, sai gashi dawo babu zato babu tsammani, ba mu yi sallar roƙon ruwa ba, ba mu roƙi ruwa ba, sai aka yi mana ruwa majanan. To ai kamata ya kowane musulmi idan ya yi sujada ya yi kalmar shukur lillah, ya gode ma Allah. Haka nan kashe gari mun waye gari cikin liɓiɓi, ya kamata da ka ji sanyi kana iya faskare, kana iya tafiya ka yi aikin ƙarfi, amma azumi bai buge ka ba. Ya kamata ai ka gode. Wannan na cikin ɓangarora na godiya ga ni'imar Allah wadda aka cere mana. Yanzu haka da yawa in mutum ya sha ruwa ya buɗe baki, wallahi akwai wanda ko addu'a bai yi. Wallahi akwai wanda ko addu'a bai yi. Don haka kamata yi duk sanda ka sha ruwa, Allah ya saka ma wata mata za a ce ko wane ne gidan rediyo Landmark, kullum an kai buɗin baki sai an sa wani malami ya maimaita addu'o'in shan ruwa so uku zuwa huɗu wanda ake karantawa. Ka san da ana karanta bismillah wa ala barakatillah, alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. To yanzu sai sunna ta zo cewa an dai bincika an gano kalma uku ya kamata ka yi. Kalma ta farko, zahaba maza? Zahaba zama'u. Menene zama'u? Ba kishirwa ba? To kalma hamdala ke cikin wannan kalma, ma'ana cikin godiyarka ya Allah kishirwa ta tafi. Na biyu wasa bata menene? Waqtalatil uruq. Menene uruq? Ba jiyoji ba? Me suka yi? Sun yi sanyi, sun sanyaya. Ko tun da sun miƙe ka zama gashi kamar ka faɗi, ka zama shalolo a ka faɗi, yanzu kuma sun yi ƙarfi, ko ba haka ba? Saboda haka wannan abin da akan ma'ananta godiya ta tabbatar ma ubangijin da ya sanyaya jiyojinmu don mu ji ƙarfin ci gaba da rayuwa. Sannan na uku, wasabatul mada, wasabatul ajar insha Allah. Don haka lada ta tabbata in Allah ya so. To ka gani ka saba ma Bahaushe da za a ce ya azumi, ce na azumi ai ya kai muka, ai an gafarta mana, waye gaya ma? Don haka sai ka ce insha Allah saboda ladabi ga Allah, ko da ka yi abin da ya ce ka yi kuma ka sake mai da al'amari wurin shi na karɓa da kuma iyahewa. Saboda haka don Allah ku yawaita, in ka yi ɗinki ka tambayi malami, kar ka sa ɗinkin sallan nan, ka ɗauke shi ka nemi wani almajiri ya gaya maka akwai addu'a da ake yi ta sabuwar sutura. Ko mu yi ta yanzu? Alhamdulillah alladhi madha kasani min hadha thawba min ghairi hawlin minni wala quwwata. Wata rana na zo da sutura sai na kiri jikoki na ‘yan ƙanana masu koyon magana su Ramadan. Na ce ku zo, suka zo, sai ni ce ku karanta mini me ya kamata in faɗi ga waga sabuwar taguwa da na samu. Allah abin ya ban sha'awa. Ɗan yaro ɗan tsita na shekara 3, 4, amma sai da suka karanta min, in sun faɗi in faɗi, in sun faɗi in faɗi. In ce to ku dai Allah ya maku albarka. Yanzu haka in ba Allah ya tsare ba, ba ku shiryi wa ga addu'a ba, amma kun shiri ɗinki. Don haka don Allah ku kiyaye, yana cikin inda aka tsere mana. Mun zama masu ƙarancin godiya, kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ba'din ba'din.
Idan kuka gode mana za mu ƙara muku, in ji subhanahu wa ta'ala. Don haka don Allah wasiya ce zuwa gare ku. Don Allah na farko ka nemi wani almajiri ya koya maka ita kahin sallah. Muna da har yanzu kwana 10 sha wani abu kafin mai sallah. Don Allah ka je a koya maka wannan addu'a. Ana gama ɗinki, ba wai sai ran da za ka sawa ba. Ana gama ɗinki ka riƙe shi ka karanta wannan addu'a. Haka nan matanku duka ku yi musu ɗinkin sallah, insha Allah. Saboda haka ku koya musu wannan addu'a. Kuma a tunatar da mu ranar tafsirin mata mu sake jaddada musu wannan addu'a. Yaran ku ƙanana ku koya musu lafazi su faɗi, ko da ba su faɗi su kaɗai ba. An yi musu ɗinki an ba su, sai ka faɗi su faɗi, ka faɗi su faɗi, ko sun yi kure kakka damu har ƙarshe. Ya isa kaɗai Allah ya buɗa maka wani arzikin sabuwar sutura ta gaba. Malam sahabi me yake ce?
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Shine subhanahu wa ta'ala ya ce
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
kamar yadda na faɗa, duk wani abu wanda yake ba na uzuri na emergency ba ne, irin kuskure ko musulunta wani, a bari in kai ga gaba sai a zartar da shi, alhamdulillah. Saboda da ka gita mini sai kaina ya ɗauko da abubuwa da yawa. Shine subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, istabahu rabbuhu ko istabahu, Ubangiji ya zaɓe shi, ya zaɓe shi. Wallahi ba wai annabi kawai ba ko manzo, yana cikin manyan manzannin Allah, yana cikin ulul azami mina rusul. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Kuma Allah ya sake cewa wa idh ahadna min nabiyyin.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Isa babu dan Maryam ko? Lalle kawai doka ne ai.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Saboda haka abin da dai muke so, ishtabahu, Allah ya zaɓe shi. Kun ga salatul janaza an ce sai da salatin da ya shahe shi. Kuma ba wai salatul janaza kawai ba, salatin annabi mafi tsada a duniya gaba ɗaya shine salatu Ibrahimiyya. Wallahi ba wata ruwaya da ta zo da wani salati duniya kamar shi, babu. Salatin nan ya shafi annabi, ya shafi alayensa, ya shafi Annabi Ibrahim, ya shafi alayensa, ya shafi dukkan musulmi gaba ɗaya. Don haka Allah ya sani mana jin tausayin ‘yan uwanmu na addini, su ne mutanen ɗariƙa. Domin da yawa waɗanda ba wayayi ba daga cikinsu, ko sallar gawa za a yi salatul fatihi za su. Kaga wannan akwai haɗari in ya zama ɗan izala kaɗai yana jin kaikai game da salatin nan, me zai sa mutum ya kawo shi har ga sallar gawa? Amma da mu da 'yan ɗariƙa mun yi ittifaki salatu Ibrahimiyya salati ne daga manzon Allah, dukkan mu da su mun yi ittifaki. Ba ɗan ɗariƙa da ya yi musun salatu Ibrahimiyya. Jama'a to misa ba a tsayawa ga wanda a tabbataccen da aka yi ittifaki a kai ne. Ya zama na babanku ya rasu, ka karanta mai salatu Ibrahimiyya, sai ka karanta mai salatul fati, wadda ko a garinku wasu ba musu a kanta, ana jayayya, kana ta ƙoƙarin kariya, ana lalatawa, kana ta kariya. To don mi ba ka yi ma tsohon ka gawa Wanda ya zama gawa, ka karanta mishi salatin da karɓaɓɓe ne ga duk duniya gaba ɗaya. Ga duk duniya, wallahi yanzu duniya akwai ƙasashe bila adadin waɗanda ba su ma san menene salatin fati ba. Wallahi akwai su da yawa. A Senegal akwai wanda bai iya salatin fati ba, shi bai ma san miya na haka nan ba. American ba su da iyaka, balle Rasha, balle Germany, balle Europe. Saboda haka duk abin da suka sani shine salatu Ibrahimiyya. Karanta shi a wurin da kake neman Allah ya gafarta ma mahaifinka, ka karanta wanda bai da gaddama ko da ga maƙotanka. Saboda haka yasa gaskiya ina ba ku shawara, in babanku ya rasu, ku kai shi masallacin Ahlus Sunna a yi mai sallah, saboda dukkan su za su karanta salatu Ibrahimiyya. Shine Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ce ita babu, Allah ya zaɓe shi, wahadahu. Allah ya ce wahadahu ko wahadainahu? Wahadahu, Allah ya shiryar da shi ila siratul mustaqim. Allah ya shiryar da Annabi Ibrahim zuwa ga tafarki madaidaici. To kama dai ka ɗauki salatin fatihi ma ka haɗa da population na duniya. Na farko ka dai fara tunanin wanda ya fara tahowa da shi, ba Muhammadu Bakari ba. To a duniyan nan yau shekara nawa aka fara yin wani da ake ce ma annabi? Adam ya wuce, babu wannan salati. Annabi Idris ya wuce, babu magana wannan salati. Annabi Nuhu ya wuce, babu wagga magana shi. Annabi Ibrahim ya wuce, ba a san da wanga salati ba. Annabi Hudu ya wuce, babu labarin shi. Annabi Salih ya wuce, babu haka. Su Dawud, su Annabi Yusuf, su Annabi Yakub, su Annabi Ismail, su Annabi Suleiman, da duk sauran manzannin nan. Wallahi ko ɗan ɗariƙa zai gaya maka tsakani ne da Allah, wanda ya fara karanta shi daga baya-bayan gani zamanin Bukari, shi an rubuce a cikin mujalladi na farko na Jawahir Ma'ani, shafi na 161, a Rimahu shafi na 163 zuwa 71 a Rimahu. Saboda haka musulmi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron haɗuwanku da Ubangiji, ku karkata ga salatin da duk manzanni sun yi. Saboda duk ƙarfin halin ɗan ɗariƙa bai yadda ya ce maka an yi salatin ga zamanin manzon Allah, bai yadda ya gaya maka haka. Duk ƙarfin hali ne, bai ce maka Annabi Ibrahim ya san da shi, domin Bukar ya fara shi. Bukari kuma a duniya yanzu shekara nawa da aka yi shi, haihuwar shi, har ya girma, har ya koyar da shi, shekara nawa? Tijjani shekara nawa? Sai da annabi ya bar duniya da shekara 1150 an ka haihi Ahmadu Tijjani. Shekara 1150 da 'yan watanni an ka haihi Ahmadu Tijjani kafin a fito da shi. Inyasi ya zo Najeriya zamanin abin nan Ogo Orensi, shi ya kawo shi Najeriya zamanin mulkin kan Najeriya 1959/1960, lokacin da ya fara abin nan da ya fara zuwa kenan ana. Saboda haka musulmi, da Allah ku yi zurfin tunani ga dukkan ibadanku, saboda dai mutuwa za a yi. Mu dai mun tsaya ga waɗanda salati, har da Shata ma cewa na tsaya ga Annabi Muhammadu. Ƙarshen aya.
وآتيناه في الدنيا حسنة.
Wa atainahu fi dunya hasana, tun nan duniya mun ba shi kyakkyawar rayuwa, domin Yahuda da Nasara kowa na kilemin cewa na Annabi Ibrahim ne na.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Kuma a ranar kiyama yana cikin salihan mutane. A Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, annaba na cewa alhikini bi salihin, shi kuma Allah da kai ne ce shi ya ba shi tabbacin yana cikin salihan mutane. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da Allah ku saurara, an samu sakamakon lancin ɗin maza da kuka yi.